Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan bidiyon za mu yi bayanin yadda za ka warware matsalarka ta rashin iya rubutun Turanci. Okay, so idan ka san cewa kana da matsalar rashin iya rubutu da Turanci, kana so ka ga cewar ka iya rubuta Turanci kuma ka ƙware wajen rubuta sa. Abubuwan da kake buƙata shine dole sai ka mai da hankali firstly, kowa ya san cewar sai mutum ya mai da hankali sannan zai iya. Abu na farko, za ka fara samun daga matakin farko ka dinga rubuta ‘yan ƙananan sentences a wayarka, ko kuma ne a littafi ne, za ka nemo littafi da zarar ka zo ka dinga rubuta this is kaza, wannan abu kaza ne, wannan kaza ne, ka dinga rubuta ‘yan ƙananan sentences haka, kana rubuta su da Turanci, kana rubuta su a hankula a hankula. Bayan ka gama iya rubuta waɗannan ‘yan ƙananan sentences ɗin, to za ka zo kuma sai ka yi pushing forward, za ka zo ga mataki na gaba. Mataki na gaba shine sai ka fara tunani akan yadda za ka dinga rubuta abin da ya faru jiya, abin da ka aikata jiya, abin da ya faru a makaranta, in gona ne, in wajen aiki ne, abin da ya faru a gurin aiki. Ka samo littafin ka nan ma dai ka dinga still dai gwada rubuta cewar da na je makaranta jiya da kaza da kaza aka yi mana, da kaza da kaza, malam kaza bai shigo ba, meye meye. Haka za ka dinga gwada yin rubutun. Kana gwada rubutawa, ka dinga tabbatar da cewar kana tsayawa sosai ka tsara rubutunka yanda ya kamata. Ka tabbatar rubutunka yana fita, kana iya gwada rubuta wannan abubuwan. Idan kana gwada rubuta wannan ɗan ƙananan bayanin abin da ka aikata jiya a makaranta ko a kasuwa ko wani abu. So idan ka gama ka tabbatar da cewar ka ƙware wajen wannan rubuta wannan irin ƙananan statement ɗin abin da ya faru, za ka iya kuma ƙara jarraba ƙwaƙwalwarka ta hanyar me? Ta hanyar samo kuma wasu abubuwan mabambanta ka ci gaba da rubutawa a kai. Like kamar idan jiya kana rubuta akan abin da ya faru a makaranta jiya ne, ko kuma abin da ya faru a kasuwa jiya da ka je da sauran abubuwa dai, ka ga part part ne, ba wai complete ɗin abubuwan da suka faru ba ne ba a gabaki ɗaya jiya. So sai ka koma kuma ɓangaren rubuta abin da ka aikata jiya duka gabaki ɗaya a rayuwarka. Kamar na je makaranta, da na je makaranta malami kaza da malami kaza ya shigo, malami kaza ya mana lecture akan kaza, malami kaza ya ce class work zai ba mu, malami kaza ya ce a kaza za mu yi rana kaza. Haka dai za ka gwadawa, kana ta gwada capacity ɗinka, capabilities naka na iya wannan rubutun mai yawa. In kana yin haka, hakan zai tabbatar maka da wata ƙarin nasara da kuma hanyoyin da za ka samu ƙwarewa wajen rubutun Turanci. So sabida haka idan ba ka yin gwadawa gaskiya, in dai ba ka gwadawa totally, ba za ka samu damar iya rubutu ka ƙware ba. Sabida kamar Turanci ma mun san cewar muna da wani problem game da Turanci, shine abin da muke faɗa yawanci ba haka ake rubuta sa ba. Sabida haka dole kana da buƙatar writing practice, kana gwada yin rubutu sosai domin ƙwarewa wajen rubutu, shi ma ba iya magana ba. Idan kana yin haka, kana yin haka, so sannan ma apart from ka dinga ɗauko letter paper ka dinga gwada rubuta labari, ko haka kawai ka mamaki ka ce kaza, bari na maida labari kaza zuwa Turanci. Ka dinga gwada wannan abin, ka ɗauko paper rubuta wani labari da ka taɓa sanin shi da Hausa zuwa Turanci. Ka dinga gwada all the capabilities naka na iya rubutun Turanci domin mayar da wani abu da ka sani da Hausa zuwa Turanci. Hakan zai dinga baka damar ka dinga ƙara samun skill sosai wajen rubutunka. Idan har ka kasance mai yawan yin haka, to na baka da one month, wata ɗaya, tabbas za ka sami ƙwarewa sosai game da iya Turanci. Wannan shine, ba wani abu ba, wannan shine sirrin, kuma sannan shine ni ma hanyar da na yi adopting, kuma alhamdulillah akwai nasara akan wannan hanya. Sorry, na san mutane za su ba da complaint cewar ai za su ga cewa suna cikin rubutu kuma wani abin ba su gane sa ba, ko kuma ba su san kalmar da za su rubuta da take nufin wannan ma'anar ba. In kana koyon rubutu ko magana ne, ba ka da damuwa cewar lallai kai baka san kalma kaza ba, bari ka tsaya da rubutunka iya haka. Just any word that you don't know in English, skip it out. Ka tsallake ta ka ci gaba da rubutunka, ka rubuta ta da Hausa. Wato ma'ana idan na zo kalmar rashin samu ne ban sani ba, kawai na sa rashin samu, sai na ɗora da rubutuna da kuma Turanci. Haka haka zai baka dama. So zaka kuma tsaya ka dinga binkito waɗannan word ɗin da ka san baka san su da Turanci ba, duk idan ka zo rubutu sai dai ka rubuta su da Hausa. To idan ka san su, zaka je ka dinga binkito su kana riƙewa. Haka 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 zaka ga cewar kawai ka zama Ƙwararre a wajen rubutun Turanci. Shi kuma za yanzu kuma za mu yi bayani akan sources, hanyoyin da mutum zai bi ta amfani da wasu application domin inganta koyon rubutunsa. Na farko, ina gabatar muku da application ɗin ChatGPT, wanda a shi zaka iya amfani da shi ka koyi abubuwa da yawa. Example, kamar yanzu idan ka shiga ChatGPT.
Ayani ya ce, "Hello, I can help you." Za ka iya cewa kawai "Hello", ka tura masa sallama, "Hello", sai shi ma zai ce, "Hello, how are you?"
Kuma ta hanyar application ɗinmu na WhatsApp, shi ma akwai wani guri da zaka je kai under scrolling kamar yadda kake gani yanzu, zaka ji bayaninsa.
Dole sai normal WhatsApp. Gashi nan zaka ga nan Meta AI search. To idan ka tashi kawai zaka yi amfani da shi, sai ɗaya ka sa masa "Hello", ka tura. Kana sa masa "Hello" sai ka tura, kaga zai dawo maka da amsa, sai ku fara chatting idan kana so. Idan chatting za ku yi da shi kenan. Ka gani, "Hello, how are you doing today?" Ce na ce "Fine, alhamdulillah." Za a bari ku ji ce "What's up?"
To duka ta wannan hanyoyin ana iya bi domin inganta ƙwarewa a rubutunka ko kuma gyara rubututtukanka na mistake da Turanci idan ka yi, ka tura ya gyara maka. So wannan shine, Allah ya sa mu dace. Sai mun haɗu kuma a bidiyo na gaba akan yadda mutum zai magance matsalarsa ta ɓangaren rubutu, a speaking, sorry, a ɓangaren speaking. Bye.